Wane mataki ya dace ɗaliban ilimi da sauran awwam, gama garin musulmai, ya dace su ɗauka lokacin da malamai suke kace na ce na saɓani, ko wane ya ce, wane ya ce bai yadda ba? Tare kuma da cewa mu kiyaye, a yanzu babbar matsalar da muke samu a ƙasa irin ta Najeriya shine da malamai da ɗaliban ilimi duka sun haɗe a waje ɗaya sun zama malamai. Shine fitinar da muke ciki. Inda malaman ilimi, malamai sun tsaya a matakin malamai, ɗalibai suka ce mu ma ɗalibai ne ba malamai ba, suka tsaya a matakinsu, da an samu sauƙi. Hatsarin shine ɗalibin ilimi yanzu ya zama babban malami, ya almajiransa sun naɗa shi, shi ba fadilatu Sheikh ne. Ɗalibin ilimi ne, amma ya daina zuwa gaban kowa ya yi karatu, yana ga kar ya je gaban wani ya tsuguna ya yi karatu a ɗauka yanzu shi ma almajiri ne, tunda an riga an ba shi Sheikh, to ya daina karatu a gaban kowa. Ɗalibin ilimi ne, amma ya zama babban limamin juma'a, ya zama babban khatibi, ya zama babban mai tafsiri, ya zama babban muhaddis. Kuma duk a wannan wurin ba malaman da suka karanta da shi ne suka ce ka kai kai ba, almajiransa ne suka taru suka ce mun naɗa ka, kuma yadda da cewa an naɗa shi kuma ya naɗu. To wannan shi ne abin da ya kashe maidan, wato filin da'awa a Najeriya. A ka'idan da magabata na kware, ba ka kai matakin malami ka yi graduation sai malaminka da ya karantar da kai ya ce wane ya kai. Amma mafiya yawan ɗalibai yanzu ba su da wannan haƙurin da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawar manufa. Daga ya ɗan yi karatun shekara 2, 3, ba a je ko ina da shi ba. A nahawin an ba shi assignment a cikin Annahawul Wadih baya iya ci. Tun daga mafi sauƙi a bashi shamma Muhammadu wardatan ba zai iya yin li'irabi ba, amma a haka shi limamin juma'a ne. So tun da kuwa ya zama liman ya ga ana taruwa, to daga yanzu kuma ba zai ƙara yadda ya je gaban wani goyon karatu ba. To sai ya wa kansa promotion da endorsement ɗin ɗalibansa, ba malamansa ba, sai su yi promoting, sai ya zama fadilatu Sheikh, al'allama, al'imam, al-khatib, al-mufassir, duk sai a haɗa, sai ya ce na'am. To shine matsalar. Da magabata malaman su ke cewa kun kai ku yi kaza, amma a yanzu mu a ƙasar mu ɗaliban ne suke taruwa su raɗa wa mutum rawani, su tara masa ƙasa, su jinjina masa, shi kuma sai yadda ya hau ya zauna. Saboda kuma a gane ya kai, sai duba wani mai karantar da addini da yake karatu tun ba haife shi ba, sai ce shi zan yi wa raddi don a ce ni ma na kai. Jiya mun ji wani malami ya ce kaza, amma maganar da ya kuskure ne. Wato zai riƙa rikito alkafura ga waɗanda suka fi shi shekaru da ilimi da gogewa da sani, don idan yana gwarawa da su a ce shi ma ya kai. Saboda ya tsaya local champion a ƙauyensu, ya buɗe Arba'una Hadis, bahasinsa da bincikensa bai kai a san shi ba. Amma in dai zai taɓa mutuncin manyan malamai, to a yanzu ya kai a san shi. Sai ya rikito, sai ya rikito, sai ya zama da kansa wannan. To wannan su ne irin fitintunin da muke fama, fitintunu da muka samu kanmu a ciki, shine da malaman da ɗaliban duka sun haɗe, kowa ya zama malami ne, mufti ne, mai fatawa ce. Shi yasa yana cikin mafi girman ni'imar da Allah zai wa ɗalibi shine ɗalibi ya gane shi ɗalibi ne. Mafi girman ni'ima shine level ɗinka na ilimi ka gane ina yake, ka tsaya inda shari'a ta tsaye da kai. Wallahi na cikin mafi girman ni'ima. In Allah ya mutum wannan ya huta. Don haka za mu tashi a darasi na 15, shine mawqifuna min, wane mawkifi ya dace, mataki ya dace mu ɗauka a lokacin da manyan malamai suke saɓani ko ƙara wa juna ilimi. Mu ɗan koma baya kaɗan. Malam ya ce aljawabu huwa Thani, amsa shine na biyu. Falwajib ala man alima bid dalil ay yattabi ad-dalil. Wajibi ne ga duk wanda ya san dalili na shari'a a matsayinsa na malami ko ɗalibin ilimi da ya ƙoshi, to ya bi dalili. In an ce ga aya a ƙur'ani ta tabbatar, ko ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to mutum ya tsaya a wurin. Malam ya ce, Ibn Uthaymin rahimahullah, walau khalafa man khalafa min al-a'imma, in dai dalili ya ɗauka, to kowa ya saba cikin manya-manyan malaman a duniya bai da matsala. Amma ana abin da ake nufi shine ya duba maganganun malaman ya ga wanne ne ya fi ƙarfi, idan shi malami ne ko ɗalibi ne. Misali, Imamu Malik rahimahullah ya ce kaza, sai dogara ga hadisi. Imamu Shafi'i rahimahullah sai ya ce kaza, sai ya kiyasi, bai da hadisi. A nan sai a ce Ai Imamu Malik hujjar da ya kawo da hadisi a gurbin ya fi hujjan wanda ya kiyasi, saboda bai ga hadisin ba. Sai a rinjayar da maganar Imamu Malik akan maganar Imamu Shafi'i rahimahumullah. Amma ba za a aibata kowa a cikinsu ba, don dukka bayan Allah ne na ƙwarai. Mafhum? Tayyib. Ko kuma a wannan zamani da ya gabata a ce Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya ce kaza, Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce kaza, sai a duba wanne ya fi ƙarfin hujja inda suka saba, sai a ɗauki wanda ya fi hujja. Ko Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ya ce kaza, min babil misal, sai kuma Sheikh Uthaymin rahimahullah ya ce kaza, sai a duba wanne ne dalilin sa ya fi ƙarfi. A kullum a shari'a, a musulunci, a matsayinka na ɗalibi ko almajiri ko musulmi da kake kai gama gari ne baka da ilimi, ka saurara a nitsa ka ga ina ne aka ba da hujja. Kuma ƙarfin hujja yana fara daga Allah ya ce. In an kawo ayar kuma a fassara ta bisa ga yadda magabata suka fassara, ba yadda Hausan garinku ta karantar ba. Na biyu, hujja da kafa hujja da hadisi. A mafiya yawa hadisi da ƙur'ani gwama su ake waje ɗaya a kafa hujja. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya rubuta littafi na mai suna Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an, wato matsayin sunna a musulunci da bayanin cewa ba zai yi a riƙe Qur'ani shi kadai ba a hada da sunna ba a fahimci addinin. Akwai ayoyin da hakikanin saƙonsu bai fitowa fili sai an gwama da maganganun fiyayyen halitta, as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, wanda ba a yi mutum kamar sa ba. Don asalin responsibility sau fassara Qur'ani shi Allah ya bawa, ba ni ya bawa ba kai ya bawa ba. Asalin responsibility a fassara Qur'ani shi aka bawa. Shi yasa Allah ya ce bil bayyinati waz zubur, ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna, a Nahali aya ta 44. Kai muka saukar wa Qur'ani don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. So da haka ana duba ayar Qur'ani da kuma tafsirin da aka mata, ba tafsirin son ba, tafsirin magabata, a gwama da hadisi, a dawo kan ijma'in malamai, sai a duba wanne ne fi ƙarfin hujja. Malam ya ce walau khalafa man khalafa min al'a'imma idza lam yukhalif ijma' al'umma, matuƙar mutum bai saba wa ijma'i na malamai ba. Shi ijma'i na malamai, a magana mafi inganci, in duk malaman duniya suka yi ijma'i, wajibi ne a bi shi. Imamu Shafi'i rahimahullah yana kafa hujja da wajibcin bin ijma'i da maganar da Allah ta'ala ke cewa wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ali a cikin Nisa'i aya ta 115 kenan. Kaga sai ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Wannan sabilil mu'minin sai ce shine ijma'i. Wanda ya bi wata hanya sabanin ijma'i, sai Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, za mu shigar da shi wuta, wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni a shiga wuta. So da haka sabilul mu'minina shine ijma'in malamai, su yi tarayya akan wani hukuncin shari'a, ya zama fatawarsu ɗaya ce bayan rasuwa ko bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man i'taqada anna ahadan ghayra rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani wanda ya kulla a zuciyarsa anna ahadan, wani mutum ɗaya, ghaira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, koma bayan manzon Allah Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, yajibu an yu'khadha bi qawlihi fi'lan wa tarkan, cewa wajibi ne a ɗauki maganarsa, a inda ya aikata dole a aikata, a inda ya bari dole a bari, bi kulli halin, a kowane hali, wa zamanin, a kowane zamani, faqad shahida li ghairir rasul bi khasa'isir risala. Duk inda wani ya riya akwai wani mutum da ya zama dole a bi shi kamar bin da za a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to lalle wanda ya wannan maganar ya shaida wa wani mutum koma bayan manzon Allah qualities da uniqueness na cewa shi ma annabi ne. Don annabi ne kadai ake bin sa 100% babu ame da maganarsa. Duk wani ɗan adam a duniya ana iya karɓar nasa, ana iya ajiye nasa. Annabi ne kadai, Annabi Muhammad sallallahu shine duk duniya komai ya faɗa daidai ne. Shi yasa hadisansa da suka inganta to gata ne gare mu, saboda maganganunsa babu soki burutsu.
Duk abin da ya faɗa tabbas haka ne, babu kokonto a kai. Don na'am, li'annahu la yumkin li ahadin an yakuna hadha hukuma qawlihi illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan baya halatta ga wani mutum a duniya a ce matakinsa ya kai duk abin da ya faɗa a duniya za a ɗauka. Ya ce in banda annabi babu wannan mai wannan matsayin a duniya. Har shi kansa ya shaidar bai kai ba. Hatta sahabbai radiyallahu anhum, waɗanda suke 'yan aljanna ne, ba mu da kokonto sahabbai 'yan aljanna ne. Don menene? Ƙur'ani ya shaida 'yan aljanna ne. Wa ma'a zalika muna da tabbas cewa hatta sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suna iya yin kuskure. Shi yasa Ƙur'ani ya yafe musu. Abin da kawai faru shine mun yadda sun yi kuskure, Allah ya yafe musu kuskuren. Dalilin wannan ba ma zargin su akan kuskuren, kuma muna da imanin 'yan aljanna ne su. Amma hatta Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum da sauran sahabbai irin su Zubairu ibn al-Awwam, Abdurrahman, irin su Sa'id ibn Zaid, waɗanda suke 'yan aljanna ne, al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ko su sukan iya yin kuskure a fatawa. So da ba zai a ce komai suka faɗa daidai ba ne. Wanda kadai yake da wannan matakin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatsarin da muke ci yanzu shine ana sukan ta'assubanci da masabar Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hambaliya. Wanda yake yin wannan kuma yanzu yanzu na ta'assubanci da malamin ƙauyensu, wanda darajarsa mai yi wa auren Allah ba ta kai kashi 10 cikin 100 na su Imamu Malik ɗin ba. Ka soki mai Malikiya, kuma kai yanzu ka zo ta'assubanci da ainihin malamin ƙauyenku ko na garinku. Wannan ma kuskure ne. Dole ka amince da bakinka da aikinka, malaminka kowane ne yana iya daidai, yana iya kuskure. Inda ya daidai mu mar addu'an alkhairi mu ɗauka, inda ya kuskure mafi ƙanƙanta mu ce ijtihadi yayi ya kuskure, iya da lada ɗaya na ijtihadi. Amma ba a bin kowa ido rufe sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kaɗai ne za a bi shi ido buɗe ko ido rufe. Amma duk ɗan adam yana iya daidai, yana iya kuskure. Ni Isa ina iya daidai, ina iya kuskure. Malamin garinku yana iya daidai, yana kuskure. Shaihin da kake kaddarawa a zuciyarka fiye da kowa a garinku ko a ƙauyenku ko a arewa ko a Najeriya ko Afirka ko a duniya, ba sai ka gaya min sunansa ba, kaddara shi. Ka kaddara ko? To yana iya daidai, yana iya kuskure. In yayi daidai sai a ɗauka a yi addu'an alkhairi. In ya kuskure, kada a zage shi, a aibata shi, a masa fata Allah ya bashi ikon gyara kuskurensa. In fatawa ce ya kuskure, a kai masa a ce wannan fatawar ga hujja, kuskure ne. In ya gamsu fa neman, bai gamsu ba, ka sauke nauyi a wurin Allah. So wannan addini iya da sauƙi. Annabi ne kadai ake bin sa babu tawaya. Ko me ya faɗa ya tabbata ya faɗa, za mu bi shi. In yau fiyayyen halasan ke cewa mu daina tafiya, aka ce hadisi ya inganta kar a yi tafiya da kafa sai da hannu, wallahi sai mun gwada koyon tafiya da hannu. Kawai ai ya tabbata, ya tabbata, eh, za mu yi duk abin da ya faɗa, saboda muna da yaƙinin yana son mu fiye da yadda muke son kanmu, kuma muna da yaƙinin sai an bi shi a shiga aljanna, kuma aljannan nan muna son ta babu compromise. So duk abin da ya ce a yi, insha Allahu ta'ala za mu yi shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wala ahadun illa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku siwa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani mutum illa yu'khadhu min qawlihi, face ana ɗaukan maganarsa, wa yutraku, kuma ana barin maganarsa, siwa rasulillah, sai dai manzon Allah ne ba a masa haka, shi maganarsa dole a ɗauka dukkaninta. Shi yasa duk abin da yake ba ijma'i na al'umma ba, kuskure ne a tilasta mutane sai sun bi fahimta guda ɗaya. Shi yasa zamanin Imamu Malik rahimahullah, Imamu Daril Hijira, Malik bin Anas rahmatullahi alai, shine ainihin imam na Madina gaba ɗaya, muftil Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zamaninsa Abu Ja'far al-Mansur, wanda yake sarki, shine khalifan Abbasiyya na biyu, ya wajabta, ya ce da ya zo Madina ziyara ya gamu da Imamu Malik rahimahullah, ya yi wa Imamu Malik tambaya. Daga ya tambaya sai ce qala Rasulullah, sai ya bashi hadisi. In ya ƙara tambaya sai ce akhbara Na Rasulullah, sai ja hadisi da isnadinsa har zuwa matani. Sai ya ce, "Wallahi ma ra'aitu ahadan a'lamu wa aqalu mink." Ya ce, "Wallahi ni dai ban taba ga mutum mai hankali da ilimin ka ba, Malik." Abu Ja'far al-Mansur ya ce, in akwai hali, waɗannan hadisan da ka haddace isnadin su tiryan tiryan har zuwa ga fiyayyen halitta, a tara su mana a littafi don 'yan baya su amfana. Yanzu saboda yadda magabatanmu suke ba wa kwanya muhimmanci, wato brain da heart, zuciya muhimmanci, komai haddace shi ake yi. Wannan ƙur'anin sahabbai sun haddace, ba a rubuta shi ba. Yau da ƙur'ani a rubuce ko babu shi a rubuce, wallahi ba za mu ji kunya ba. Duk ayar da ka zo ka ja kana kuskurewa, take za a ce maka ba haka ba ne. Ai yanzu sallah muka yi, aran ma yana karanta ƙarshen Suratul An'am, ai ko tuntube yayi, gefe na duka aran ne, wani har buge ni yayi saboda mai jikinsa ya zabura. Gwani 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 ba algoni yana ji sun ji ya fisga haka. Ina yi nace ka ji manyan abun. Saboda kuma duk sahun nan in ka kula, akalla mutum huɗu ko biyar kowa sanda jikinsa ya amsa, duk ina kula. Saboda me? Saboda shi Qur'ani a zuciya muke haddace shi. Wanda ke cikin kiraza na alarammominmu da gwanayenmu da gongaren ɗinmu ya fi wannan rubutun da ake ta sayarwa, ake fansar da shi a kasuwa. Shi na nan ɗin da shi ake ji. To haka da aka haddace hadisan. Kawai waɗannan an rubuta ne don 'yan baya masu rauni. Kawai shi ne aka rubuta don ya zama an yi preserving wa 'yan baya. Amma magabatanmu haka suke haddace komai da ka, ba sai an rubuta shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Abu Ja'far al-Mansur ya ce Imam Malik rahimahullah a tara Muwatta. Imam Malik sai tara, aka rubuta Muwatta Malik, aka tantance. Ana tantance ta, Abu Ja'far Mansur ya rubuta Imam Malik, kamar yadda ya zuwa cikin Al-Intiqa min Fada'il Thalatha al-A'imma na Ibn Abdul Barri, shafi na 41, cewa iya neman izinin Imam Malik, cewa kataba ila Malik ay yu'ammima kitab al-Muwatta ala al-amsar wa ay yulzima an-nas bil akhdh bihi wal amal bi muhtamawah, fanahahu dhalik, faqala: "Ya amir al-mu'min, la taf'al." Ya tura wa Malik rahimahullah, tunda ka tara Muwatta, kai balarabe ne masanin hadisi, ina son permission ɗinka mu tilasta mutane kada kowa yi bautan Allah sai iya abin da ya zo shi a Ƙur'ani da Muwatta Malik. Imamu Malik rahimahullah ya ce, a'a, ban yadda ba. Bayan Muwatta akwai wasu hadisai ingantattu, akwai hadisai a Kufa, akwai a Basra, akwai hadisai a Madina, akwai hadisai a Ta'ifa da yawa. Sun rayu da fiyayyen halitta, sun karantar da almajirai. Wasu hadisan ni ma ban san su ba. Idan aka takaita addini akan littafi na, ba ai wa al'umma adalci ba. Ka duba irin adalcin Imamu Malik da irin takawa da Allah ya musu baiwa da shi. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum. Inda yau wani ne ya je dan yi littafin sa copy and paste, aka zo aka ce za a tilasta jan, sai ce ai haka yake da kyau a yi. A ce ma duk wata shari'a da bata nan hiya shari'a batila, wallahi wani zai yadda. Amma magabatanmu saboda adalcinsu ba su yadda da cewa addini akan su kaɗai ya takaita ba. A wurinsu ana samun addini, a wajen waninsu ma ana iya samun addini. Don haka Imamu Malik rahimahullah ke ce a bar mutane su yi aiki da duk abin da ya inganta. Shi yasa in ba abu ya saba wa addini ka'ida gaba ɗaya ba, in dai matsala ce ne mutum ya zo ya zauna ya ce maka zai ciro kuskure a Ƙur'ani. Ba ijtihadi ba ne mutum ya zauna ya haɗa duk hadisan manzon Allah ya musu kuɗin gore, riƙa kwatanta su da magana jari, ba ijtihadi ba ne. Ba ijtihadi ba ne mutum ya zo ya ce salloli biyar da ake na wajibi yana gafa akwai gyara guda huɗu ne. Ba ijtihadi ba ne mai kalubalantan azumin watan Ramadana. Ba ijtihadi ba ne wanda zai rusa aikin haji. Akwai abubuwan da rukunan musulunci ne da rukunan imani ne. Irin waɗannan al'amuran sunansa ba ijtihadi ba, sunan wannan ta'addanci wa addini. In ka taba waɗancan, saboda me? Su ne tushen addinin, an riga an tabbatar da su tun Ƙur'ani na sauka, babu gyara a kai. So ba za mu barka ka shiga wurin ba. Duk iya bayanin ka ce wai za ka ciro kuskure a Ƙur'ani, wallahi mun san ƙarya kake yi, ba za mu saurari mai wannan fahimtar ba. Amma dan ka ce a'a, kayi bahasi cikin littafin Imam al-Qurtubi, ga tafsirin aya kaza, wani ya ce a'a, mu Ibnu Kathir kaza ya ce, sai mu ce matsalar ku mai sauƙi ne, duka kuna da magabata kuma kun amince da ayar. Mafhum? Tayyib. So kula ga haka, akwai babi da ijtihadi. Wani yayi sallama ɗaya a sallah, wani yayi biyu, ijtihadi ne, kowanne kai daidai ne. Wani ya dago a ruku'insa yayi sami Allahu liman hamida, wani ya ce Ya sake hannu, wani da ya ɗago ya riƙe hannunsa, ijtihadi ne. Wani zai tafi ruku'i ya je da gwiwa, wani ya je da hannu, duka ijtihadi ne. Duk waɗannan masail ne na ijtihadi, akwai su da dama. A nan ba a ta da jijiyar wuya, sai dai mu ce kowa ya ɗauki dalilin da ya gamsu da shi, amma mu ji tsoron Allah, mu ɗauki dalili mai inganci ba na son rai ba. Shikenan, sai a wuce wurin. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce don haka sai a duba dalili a ɗauka. Sai ya ce walakin ya buƙa hadal amru fihi nazar. Sai dai har yanzu tambayar da na amsa cewa ana bin dalili ne, har yanzu akwai nazar, wato akwai ƙara bincike a matsalar, ko kuma akwai buƙatan ƙarin bayani. Li'annana la nazalu fi dawwama, har yanzu ba mu gushe a cikin unresolved issue ba. Wato an ce dawwama shine matsalar mun fara warware ta amma ba mu gama ba, don haka bari mu ci gaba da warware ta. Ya ce man alladhi yastati an yastanbita al-ahkam min al-adilla. Da muka ce a bi dalili da ƙarfin hujja, wane ne yake da ƙarfin hujja da ilimin da ya kai ya karanta aya ya karantar da mu mai ayar take karantarwa? Ya yi wannan tambaya don mu gane ba kowa ne fa zai ɗauki aya ya yi bayanin mai aya take karantarwa ba. Shi yasa a ƙa'ida an ka shawarce a experience da nake da shi na kacaniyar da muka shiga, kar ka koyi karatu gaban wanda baka san suwaye malamansa ba. Ba a koyan addini a wajen wanda ya koya wa kansa, sai wajen wanda malamai suka koya masa. Kuma ko kana zuwa majalisin matasa ka yi karatu, Allah ya musu albarka, akwai matasa da yawa masu albarka, ka riƙa zuwa kuma majalisin dattawa ko da guda ɗaya ko biyu kana ƙara ilimi. Shi ilimi daban, shekaru da experience daban. Matashi ɗan shekara 30 ya zo, komai ƙwaya karatun kwantsama maka zai yi, amma dattijo sai ya yi tunani, sai ya ce kaza, amma bari mu duba maslaha da mafsada, sai duba abun ta mahanga da dama, sai ya karantar da kai. A nan wajen matashi za a nuna maka bincike da ƙarfin hujja in yayi karatu. Wajen dattijo kuma za a karantar da kai idan maslaha biyu suka zo, wacce za a gabatar? Babbar maslaha in duka biyu ba za su yi ba. In barna biyu suka zo, sai a hau ƙaramar barna don a magance barna idan dole sai an shiga ɗaya. Amma matashin ya zo sai ce maka duka barna haramun ne, sai sa ka rudani, kuma dole sai an yi wata. Wani akan wannan sai ce an ce ka rage gemu, aikin soja ma ka shiga haramun ne. Don me? Don hadisi ya ce wajibi a bar gemu. Mun fahimta? Amma an ka je gaban dattijo sai ce to a yanzu wannan darura ne, muna buƙatan ka aikin soja, a yi haƙuri a je, saboda in ka je za ka kare al'umma, za ka kare rayukan mutane. Wannan aikin da za ka yi shi ya fi muhimmanci akan ƙaramar barnar da ka samu kanka a ciki. Dattijo zai koya maka wannan. Amma matashi kawai haramun ne, a bari kawai duka, sai a dawo gida a zauna. To shi sa dole wani lokaci karatu daban, experience na karatu da gogewa a cikinsa daban. Shi yasa Shekul Islam rahimahullah ke cewa kowa idan ɗalibi ilimi ne zai gane halal da haram, zai gane maslaha da barna, amma babu wanda zai nuna maka maslaha biyu da ɗaya za a yi ya ce wannan za ka yi. In akwai barna biyu sai ya ce a nisanci babbar barna, a yi ƙarama don a samu babbar maslaha. Ya ce sai malami ne zai auna maka, ya duba pros and cons, advantages and disadvantages da situation da kuke ciki, sai baka fatawar. Sai ce mun yadda kaza ɗin barna ne, amma shari'a ta amince da ƙaramar barna don a samu babbar maslaha wa al'umma. Mafhum?